Majalisar Dattawan Najeriya za ta binciki kuɗin aikin samar da lantarki na Mambila dala biliyan 5.4. Gwamnan Kaduna ya mayar da rawanin wani basarake da El-Rufai ya tumɓuke. Majalisar Wakilan Najeriya za ta binciki kuɗi naira biliyan 1.5 a ma'aikatar harkokin mata. Wadda a cikin labaran za ku ji cewa 'yan sanda na binciken wani mahaifi da ake zargin ya kulle ɗansa mai shekaru 5 a ɗaki a kwance tare da sanya masa sasari a ƙafa. Ga labaran kamar yadda suke. Majalisar Dattawan Najeriya ta ɗora nauyi ga kwamitocinta na kasafin kuɗi, makamashi da kuɗi da ya binciki ɗaukacin kwangilar aikin da aka bayar ta samar da lantarki a Mambila tun daga shekara ta 1999 zuwa yanzu. Majalisar ta kuma buƙaci Shugaba Tinubu da ya sanya aikin cikin manyan ayyukan da zai aiwatar domin ajiye tarihi a zamanin mulkinsa. Sanata mai wakiltar Taraba ta Tsakiya Manu Haruna ne ya gabatar da ƙudurin da ke neman a yi bincike kan wannan aiki na samar da lantarki a Mambila da ya samu goyon baya daga Sanata Ɗanjuma Goje daga Gombe da Sanata Ahmad Lawan daga Yobe. A cikin ƙudurin da ya gabatar, Sanata Manu ya ce gwamnatin tarayya ta hannun ma'aikatar makamashi ta Najeriya ta ba da kwangilar aikin ga kamfanonin ƙasar China na CGGC da SHC da kuma GCOC a shekara ta 2017 domin samar da megawatt 350 a Mambila da ke jihar Taraba. Sanatan ya yi takaicin cewa tun da aka ba da kwangilar aikin har ya zuwa yanzu babu wani abin a zo a gani. Gwamnan jihar Kaduna Sanata Uba Sani ya mayar da rawanin basaraken Firiga cikin ƙaramar hukumar Lere a jihar bayan da tsohon gwamna Nasiru El-Rufai ya tumɓuke masa rawanin. Malam Nasiru El-Rufai dai ya cire rawanin Chief Jonathan Zamuna kwanaki kaɗan kafin wa'adin mulkinsa ya ƙare a shekara ta 2023. A taron iyayen ƙasa na Council of Chiefs na jihar Kaduna da gwamna Uba Sani ya jagoranta, ya sanar da mayar da masa da rawaninsa, inda ya alkawarin saita lamuran da ke tsakanin gwamnati da iyayen ƙasa masu riƙe da sarautun gargajiya na jihar baki ɗaya. Ta fuskar tsaro kuwa, a yayin taron, gwamna Uba Sani ya ce yunƙuri ya yi nisa wajen kafa brigade ɗin sojoji a kudancin Kaduna tare da ƙara yawan sojoji a kan titin Birnin Gwari, Giwa, Igabi, Kajuru, Kajiya, Kagarko da kuma ƙaramar hukumar Chikun duk a cikin jihar ta Kaduna domin inganta tsaron rayuka da dukiyoyin al'umma. Kwamitin Majalisar Wakilai mai kula da harkokin mata da ci gaban al'umma zai binciki kuɗi naira biliyan 1.5 da aka ware domin biyan 'yan kwangila. An zargi manyan jami'an ma'aikatar ta mata da karkatar da ɗimbin kuɗaɗen. Daraktan kuɗi na ma'aikatar Aloy Efeokandu a wata tattaunawa da kwamitin ya ce yana bin umarni ne daga manyansa, sannan dukkanin bayanan da za a nema suna nan. Zaman ya biyo bayan koken da 'yan kwangilar ma'aikatar suka kai wa majalisar wakilai kan rashin biyan kwangilolin da aka aiwatar na biliyoyin naira. Da take jawabi yayin zaman tattaunawa, shugabar kwamitin Kafilat Ogbara ta bayyana cewa ma'aikatar ta bullo da sabbin kwangiloli da ba su cikin kasafin kuɗin shekarar 2023 tare da karkatar da kuɗaɗen ga tsofaffin 'yan kwangila. Wani alkali a jihar Kano, Muntari Ɗandago mai ritaya, ya musanta ikirarin da Sadiya Haruna, jaruma a manhajar Instagram, ta yi na cewa yakan ziyarci gidanta ya ci abinci har ma ya yi bacci duka a cikin gidan nata. Ɗandago ya ce ikirarin nata wani yunƙuri ne na ɓata masa suna haka kawai. A cikin watan Fabrairu na shekarar 2022, a lokacin da alƙali Muntari Ɗandago yake a bakin aiki, ya yanke wa Sadiya Haruna hukuncin zaman gidan yari na tsawon watanni 6 ba tare da zaɓin biyan tara ba, a saboda ɓata sunan tsohon mijinta mai suna Isa A. Isa. Sadiya Haruna, wadda tsohuwar jaruma ce a masana'antar Kannywood, ta bayyana hakan ne a shirin Gabon's Room Talk Show, wanda jarumar Kannywood Hadiza Gabon take gabatarwa. Jaridar Daily Nigerian ta rawaito tsohon alkalin na kare kansa, yana mai cewa wannan zargin ba shi da tushe balle makama, inda ya kara da cewar wannan wani ɓangare ne na kalubalen da suke fuskanta a matsayin su na jami'an shari'a. 'Yan sanda a jihar Bauchi sun ceto wani yaro ɗan kimanin shekaru 5 da mahaifinsa ya ɗaure shi da sarƙa kuma ya kulle shi a ɗaki ba tare da ya ba shi abinci ba.
Lamarin ya faru ne a unguwar Gwallagan Mayaƙa a cikin birnin jihar. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar SP Ahmad Muhammad Wakili ne ya bayyana hakan a cikin wata sanarwa da ya raba wa manema labarai, inda ya ce bayan samun labarin, tawagar jami'an 'yan sanda ƙarƙashin jagorancin CSP Mubarak S. Baba, DPO na Dutsen Tanshi, suka yi gaggawar ceto wannan yaro. Kakakin 'yan sandan ya ce an kama wanda ake zargin, Abubakar Nuhu, wanda aka fi sani da Wanzam, wanda shi ne mahaifi ga yaron, kuma tuni aka fara tuhumarsa da laifin cin zarafin yara ƙanana. Ƙarshen labaran kenan, amma kafin mu yi bankwana ga bitar muhimman kanunsu da aka rigaya aka saurara. Tun da farko kun rigaya kun ji cewa Majalisar Dattawan Najeriya za ta binciki kuɗin aikin samar da lantarki na Mambila, kuɗin da suka kai dala biliyan 5.7. Gwamnan jihar Kaduna Sanata Uba Sani ya mayar da rawanin wani basarake da tsohon gwamna El Rufai ya tumɓuke a lokacin yana mulki. Majalisar Wakilan Najeriya ta ce za ta binciki kuɗi naira biliyan 1.5 a ma'aikatar harkokin mata. A cikin labaran kun riga ya kun ji cewa 'yan sanda na binciken wani mahaifi da ake zargi da kulle ɗansa a ɗaki mai kimanin shekaru 5 a jihar Bauchi. A madadin ɗaukacin ma'aikatan DW Hausa da suka taimaka wajen kammaluwar shirin, ni Abdullahi Garba